To, sunana Yusuf Garba Ahmad, wanda aka fi sani da Yusuf Garba Yola, wanda aka fi sani da YGY.
To, ya kake kallon wannan wasa na Najeriya da Demokradiyyar Congo?
To, kamar yadda kowa ya sani, za a gudanar da wasa tsakanin Demokuraɗiyyar Congo da kuma ƙasa Najeriya. Kamar yadda idan muka duba, Najeriya ta samu nasara a wancan wasa a bugun da aka ƙara lokaci minti 15, inda ta samu gagarumin rinjaye daga ci 4-0. Sannan kuma mutane sun ga yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Demokuraɗiyyar Congo ta ba da mamaki, yadda ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kamaru ba sai da aka je ƙarin lokaci ba, a cikin mintuna na 90 suka samu su ƙwallo guda ɗaya. Kamar yadda mutane suke kalla a yanzu, salon ƙwallon ƙafa ya canja, ba kamar yadda mutane suke ganin daga an kira wata ƙasa ƙarama, an kira wata ƙasa babba, mutane suna ganin kamar kawai a iya baki an riga an cinye ita wannan ƙasa. Duba da irin waɗanda suka samu tikitinsu na zuwa gasar cin kofin duniya, mun ga irin su ƙasashe irin su Cape Verde, tsibiri ne ma ba su da yawa, mun ga irin su Uzbekistan ba ma su taɓa zuwa ba sai wannan kare. To gaskiya yanzu kowa idan ka duba za ka ga yadda ya iya ƙwallo. To gaskiya yadda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ta buga wancan wasa, ta yi matuƙar ƙoƙari, duba da duk da dai ta zuzzubar da damammaki da kowa yake ganin kamar tun a cikin wannan wasa na minti 90 na farko ya kamata a ce sun samu nasara. To da yawa mutane suna ganin kamar Demokuraɗiyyar Congo, daga an kira Demokuraɗiyyar Congo kamar mutane suna ganin ai wannan wata ƙaramar ƙasa ce da Najeriya za ta cinye ta. To amma idan mutane suka duba na tsanaki, duk wanda ka gan shi ya zo wannan mataki, har ya zo mataki na ƙarshe ya daddoke wasu ƙungiyoyi suka zo har wannan mataki, kowa ya san cewar ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. Sannan idan Najeriya tana tunanin tana da 'yan wasanni gogaggu, su ma an ka lura akwai irin su 'yan wasan su Bakambu, irin su Yoane Wissa wanda suka tafi ciwo, su irin su ɗan wasa Wan Bissaka. To gaskiya mutane da yawa za su yi tunanin ai cewar kamar Najeriya ta cinye su. To gaskiya ba wani wasa ne mai sauƙi ba, duk da dai ana sa ran Najeriya ta fi kyakkyawar dama wajen samun lashe wannan wasa.
Kana ganin a yanzu ta shirya wa wasanta na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Demokradiyyar Congo kenan?
Eh, gaskiya ta shirya, duba da duk da wasu mutane suna tunanin kamar gajiya za ta iya taɓa 'yan wasan mu na Najeriya, duba da su sun buga minti 120 kuma hutun kwana 2 kawai suka samu, su kuma Demokuraɗiyyar Congo kaga minti 90 kawai suka buga. Amma ina ganin a gogewa ta Najeriya da kuma gogaggun 'yan wasa da muke tare da su, ina ganin wannan ba wani ƙalubale ne da zai dame mu ba, duk da ana ganin kamar ɗan wasa Wilfred Ndidi ba zai samu damar bugawa ba, amma yanzu an tabbatar da damar samun bugawarsa. Sannan kuma idan ka duba wasan mu na baya, irin yadda mai horarwa ya bawa irin su 'yan wasa Ademola da kuma su Chukwueze dama a wasan farko, yana tunanin a wannan wasa kamar zai ɗan samu canje-canje ko da na mutum ɗaya ne guda biyu. Kamar ka dubi wannan ɗan wasa Akor Adams, wannan wasa ne na biyu da aka ƙara ba shi dama, kuma kana kallo wannan ita ce ƙwallonsa ta biyu a Najeriya.
A hasashenka nawa kake gani za a tashi a wannan wasa?
Gaskiya ina tunanin Najeriya, duk da dai ba wasa ne da za a iya samun yawaitar ƙwallaye ba, ina ganin Najeriya za su iya samun irin ci 2-1, ci 3-2, irin dai zai wuya a ce dai an tashi wasan ba tare da an samu tazarar zira ƙwallaye ba. Wannan shine abin da nake tunani gaskiya.